Masu kallon mu, barkamu da warhaka, ni ce Maryam Bugaje ga labaran duniya a taƙaice.
Wasu tagwayen harin ƙunar baƙin wake da ƙungiyar Taliban ta kai wa ayarin motocin 'yan sanda a wajen Kabul ya kashe akalla jami'an tsaro 27 da raunata kusan 40. An kalli wasu matasa guda biyu a jaruman da suka ceto yara biyar daga nutsewa a wani kogi da ke garin Odisha. Tsohon magajin garin London Boris Johnson ya yi sanarwa ba zai nemi zama shugaban jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya na ƙasar ba, lamarin da ya girgiza gwanayen siyasa. Ma'aikatar harkokin wajen China sun jaddada cewa ba za su karɓi hukuncin da kotun Majalisar Ɗinkin Duniya za ta zartar don raba gardamar tekun kudancin China ba, wanda ba sa zaton za a yi wa ƙasarsa adalci. Shugaba Benigno Aquino ya sauka daga kujerarsa a wani bikin barin gado inda ya miƙa mulki ga magajinsa Rodrigo Duterte.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.